ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, bayan haka ɗan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci na Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma a wannan gari na Mubi a jihar mu ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Yau shine darasin mu na biyar insha Allah. Za mu ɗaura karatu daga inda muka tsaya ranar 22 ga wata. Mun tsaya a shafi na 5, shine ha shafi na ha shine shafi na 5 kenan, daga shimfiɗa da wannan malamin yake yi wa wannan littafi na Ahkamul Jana'izi wa Bida'iha. Mun ambaci dalili da ya sa malam ya rubuta wannan littafi da kuma irin masawa da wannan ɗan uwa ya yi wajen neman a rubuta wannan littafi. To malam ya ce saboda yadda ya ga wannan bawan Allah ya matsa ƙwarai wajen Muhammad Nasir Dinul Albani ya rubuta masa abin da ya shafi matsaloli da suka shafi janaza. Saboda haka shi Malam Albani ya ce sai na karɓi wannan tayi da wannan mutumin ya mini. To da na karɓi wannan tayi, sai na ce to bari in bai wa Allah Tabaraka wa ta'ala zaɓi. Shi ne malam ya ce fastakhartullah. Kun ga wajen? An ga wajen paragraph na ƙarshe. Fastakhartullah ta'ala, sai na bai wa Allah zaɓi maɗaukakin sarki. Wantababtu ala dirasa, sai na kifa kaina wajen wato karanta karatu akan abin da ya shafi wannan matsala ɗin, wal muraja'a, da kuma muraja'a, ina ta revising na abubuwa da na riga da na san su. Qaraba thalathatu ashhur, sai da ya kusan watanni 3, 3 months a jere yana bincikawa, yana karatu, yana research saboda ya rubuta wannan littafi. A'malu fiha laila nahari, laila nahara, ina aiki akan wannan dare da rana, babu wato kakkauta. Illa ma la budda minhu min al'amali fi mihnati, illa ma la budda minhu, sai dai abunda babu makawa na daga ayyuka, fi mihnati, wanda yake na sana'a sana'a da zan je in nema wa iyalai abinci da za su ci. To wannan kan babu makawa, dole sai na fita tunda ba mai kuɗi ba ne.
Sai ya fita ya je ya yi gyaran agogo, don gyaran agogo shine aikin Malam Albani. To zai je ya yi gyaran agogo, idan ya yi gyaran agogo gurgudun abin da ya samu wanda zai samu ya tura wa iyalansa a gida wanda za a yi cefene, sai ya tura musu, sai ya sake dawowa library ya ci gaba da karatu. Ba dare ba rana aikin da yake yi. Wannan ma haka nar bacci, na bar bayanin bacci kan kwata-kwata a rayuwata, sai dai baccin da allazi la ghina anhu, baccin da baya wadatarwa, shi ma ina yi ne lirahati jismi, saboda bawa gangan jiki na hutu. Hatta tamakkantu min idadi hadha alkitab, har sai da na samu dama wajen wato tattara abunda na so in rubuta a wannan littafi, alladhi bayna yaday kare, wanda yake gaban mai karantawa alkarim mai daraja, shine littafin da yake gaban mu ɗalibansa. Walaqad kana yataqallabu min alwaqt, hakika ya kasance yana nema a lokuta aksara mimma qudira la, sama da wato abunda aka eban masa. Mun gane ko? Sama da lokaci da nasa zan yi wannan rubutun, sai na ga abunda ma nake tsammani lokacin gaskiya da na eban ma wannan shirya wannan littafi na Ahkamul Jana'iz, lokacin ya kasa ƙwarai, lokacin ya yi min karanci sosai. Jama'a muna ganewa ko? Na saboda haka malam sai ya ce laula anna kisman kabiran min masailihi wa ahadithihi kad kana muhaqqaqan, in ba domin kisman wani yanki mai yawa daga cikin matsalolin wannan Ahkamul Jana'iz ba, wa ahadisihi, da kuma hadisan da yake rubuce a babin Ahkamul Jana'iz, kad kana muhaqqaqan, ya kasance an riga da an yi tahqiqinsa, ya riga da ya yi tahqiqin a littafin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil. Kaga kawai zai ɗauko ne daga wancan ya dawar da su zuwa. Mun gane magana? Hadisan da suke ya riga da yayi tahqiqin su. Dan haka muhaqqaqan indi, na riga da na yi tahqiqin su fi ba'di tasanifi, a sashin wasu wallafe wallafe na. Walidhalika, saboda haka tarani ahilu alaiha, zaka ganni ina, in ba domin haka ba da zaka ganni ina rudewa fi ba'dil mawadin min, daga sashin wasu gurabe a cikin wannan littafi. Amma Allah ya taimake mu, shi malam ya riga da ya tara hadisan kuma ya haƙƙaƙa waɗannan hadisan. Kawai sai dai zai iya faɗa mana cewa a cikin wannan ƙari da ya yi wadda bai kasance ba a cikin waɗancan littattafan, zai iya ce maka hadisai guda kaza ne ya zo a kan wannan matsala ɗin babu a sauran littattafan. Wannan kari da Albani ya yi, jama'a mun gane ko? Wannan bawan Allah baiwa ne kawai daga Allah ku ji, sai mun shiga littafin nan za ku gane. Shine malamai suke cewa bayan da ya rasuwan Albani ba ta sake samun wata uwa da ta yi zuciya aka haifo ɗa da ya kama da Albani ba har yanzu. Saboda ko da baiwa da Allah ya masa lokaci da ya zo rasuwa, ɗalibansa sai da suka gwada shi. Akwai abun da ake ce kala, mutum yana samun cakuɗannewar ƙwaƙwalwa lokaci da ya zo mutuwa saboda tsufa ko saboda rashin lafiya. Amma Albani yana gadon ajali, almajiransa mutum biyar suka sashi a tsakiya, Wannan ya masa tambaya akan isnadin hadisi, sai ce kai, ba haka ba ne, ga yadda isnadin yake, sai ya kawo ta. Wannan ya masa tambaya ya ce kai, matsalar ba haka ba ne, ga yadda matsalar hakika ne ke yake. Almajiransa suka ce fa subhanallahi al-khaliqil azim, gaskiya Allah ya yi halitta a nan. Su a karan kansu sun sallafa, don ba yi zato ma wannan rashin lafiyar zai wato Albani ba zai tashi a ciki ba. Amma da ya amsa wasu tambayoyi suka ce gaskiya Allah ya yi ajiyarsa a wannan bawan Allah. Allah ya amfanar da mu da iliminsa. Walaƙad hawaltu, Mala ya ce hakika na yi ƙoƙari, hawala yuhawilu muhawalata, wato walaƙad hawaltu, hakika na yi ƙoƙari an astaqsi, wato in sakuro fihi a cikin wannan littafi, kullu ma lahu alaka, duk abun da yake da alaka bi mawdu'ihi, da wato mawdu'insa, batunsa, min al-masail allati laha dalil, daga cikin mas'aloli da suke da dalili, min al-kitabi was sunna, daga cikin littafin Allah alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. Wa a'radtu amma kana mustaniduhu mujarradu ra'ayi, kuma wa a'radtu, in kauda kai, shine wa man a'rada, ina fatar mun gane. Al-i'tirad shine kawar da kai a dangane da abu. I'tarada shine madinsa, ya ataridu mu'taridan shine wanda wato mai kawar da kai, sai a ce mu'taridan. Idan mutum kuma ya kau da kai sai a ce i'tiradan. Qur'ani ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka. Mun gane ko? Saboda haka a'rada wato kawar da kai. Wa a'radtu, kuma sai na kau da kaina, amma kana mustaniduhu, abunda asalin tushensa inda aka jingina shi, mujarradun ra'ayi, wato fahimta ne kawai. Karka ce ra'ayi ra'ayi irin na wani malam Bahaushe. Mun gane ko? Ar-ra'ayu ana nufin mujarradul faham, wato faham wanda yake ijtihadi ne kawai. Kun gane maganar ko? A shimfiɗar mu a farko, a darasin ranar farko, na yi magana akan fikihu. Na ce akwai fikihul mazhabi, akwai fikihul muqaran. In an ce fikihul muqaran shi ne fikihun da aka kawo fahimtar mazhaba kaza da kaza, sai aka tara sanar kuma a wannan lokaci din sai malami ya yi tarjihi, sai ce hada rajihun wa hada marjuhun. To wannan ana ce fikihul muqaran, fikihun da ba a tafi akan mazhaba guda ba. Akwai abin da ake ce fikihul mazhabi. Fikihul mazhabi shine a ɗauki darasi da karatu akan mazhaba kawai. Kun gane? Kamar misali yanzu Ahadari, Ashmawi, Izziya har zuwa Mudawwana, waɗannan fikihul mazhabi ne. Kun gane? Amma idan ka ɗauki fikihul sunna na Sayyidu Sabiq, shi fikihul muqaran ne. In ka ɗauki Sahih Fikihul Sunna na Abu Malik, shi fikihul muqaran ne. In ka ɗauki Fikihul Sunna na Abu Aziz, shi ma ameni fikihul muqaran ne. In ka ɗauki irin su Al-Mughni na Ibnu Qudama Al-Maqdisi, duk da Ibnu Qudama shi dan Hanbaliya ne, amma shi fikihul muqaran ne. Jama'a muna ganewa? Fikihul muqaran. Allah ya samu dace. To ya ce dangane da mas'ala da yake santsar mas'ala din fahimta ce zallarta, wannan na kau da kai, ba zan bijiro da fahimtar wani malami ba. Li'anna al-mawdu'a ta'addi mahab, haka ne ya yake a wajen ku? Na ban ji ba. Ta'anadi. Wato Ta'abbudi ba, to haka ya kamata. Li'anna al-mawdu'a ta'abbudi, saboda shi mawdu'i ne na ta'abbudi, ma'ana cikin ibadat. Kun gane magana? Mawdu'i na shi ahkamul janaiz, shi fiqhul ta'abbudi, fiqhul ibadat, abu ne na bauta. Kun gane magana? Ai akwai fiqhul mu'amalat, akwai fiqhul adab, haka ne? To da fiqhul mu'amalat da adab da kuma fiqhul wato hukukud dauliya da ahwalul usra ko ahwalul shakhsiyat, waɗannan duka masail ne waɗanda suke na daban. Amma fiqhul ibadat tsantsar ibada ce zalla. Su kuwa ibada ba sa taɓa yiwuwa sai da abun da ya tabbata daga taskar gidan annabta. Jama'a mun gane? Ra'ayi baya shigan cikinsa. Mahadun sansarsa, la majala lil qiyasi fihi, ba gurin kiyasi ba ne, ba inda zaka ce ina ganin ayi kiyasin kaza da kaza ba. Illa ma la budda minhu, sai dai abunda babu makawa sai an yi kiyasi din, minal kiyasil jali, daga kiyasi wanda yake jali. Akwai kiyasul jali, akwai kiyas wanda yake ghairu jali. Idan mun zo ba, idan aka koma cikin masail na usulul fiqh, za mu ga kiyasi ya rabu kashi biyu, akwai jali, akwai khafi. Ina fatar mun gane. Na malam sai ya ce wa aurattu fi awwalihi, na koro kalman aurada daga kalmar warada yaridu. Warada ya gangaro, yaridu yana gangarowa. Aurattu, na gangaro da, fi awwalihi, a farkon wannan littafi, ba'dul fusul, sashin wasu fasalulluka, sashin wasu faslu, to sashin wasu fasulla. Wannan Hausar larabci ne kuka murɗe. Fasulla kan larabci ne aiko, sashin wasu fasulla ko, amma a Hausa ina ji fasuloli, haka ne? Kamar addu'o'i haka, kira'o'i, to sai mu ce fasloli. Amma in ma bai yi ba dai, kun san ni ba Bahaushe ba ne, sai ku yafiya. Ina fatar mun gane ko? Yawa, to amma ga wannan ya hausantar da kalmar, ya ce sashin fasulla. Alhaji Ibrahim ya yi cuwa-cuwa ke na Hausa. Wal masail, da kuma mas'aloli. Ina fatar mun gane. Idan aka ce masailu, mas'aloli. Wal masail, da mas'aloli. Wannan mas'alolin zan koro su a farkon wannan littafin, allati la tuzkaru ada fi babil janaiz, wanda a al'adance ba a malaman fikihu ba su cika kawo shi a babin janaza ba. To gaskiya ba dukkanin wannan inda ya sa nuqat din zan gaya muku babu bukan ba, zan dai ba da misalai kawai ko. Min ammati kutubil fiqh, daga mafiya yawa, shine amma a nan, amma ba gaba ɗaya ba. Min ammati kutubil fiqh, daga mafiya yawan littattafan fiqh, mislu alwasiya, kamar misali babin wasiya, ba sa kawo shi a babin janaza, amma shi ya fara da wasiya. Mun gane ko? Wa alamatu husnul khatima, da kuma alamar kyakkyawar ƙarshe jami, wa nahu zalik, da makamancin wannan. Wa ba'duhu, sashin kuma wasu mas'alolin, kad la yuzkaru fiha aslan, kwata-kwata ma ba a kawo su a cikin littafin Ahkamul Jana'iz. Kun fahimci magana? Wasu ɓangare ɗin Ba a kawo su a farkon littattafai, a ƙarshe ake kawowa. To shi kuwa ya kawo su a farko. Wasu ba a kawo su kwata-kwata a cikin littafin Ahkamul Jana'iz, shi kuwa ya saka waɗannan matsaloli a cikin Ahkamul Jana'iz ɗin nan. Mislu fasl alkhamis wa thamin wa tasi, misali fasali na biyar. Fasali na biyar shine fasalin abun da ke wajaba akan wato dangin mamaci. Kun gane? Shine alkhamis. Asamin shi kuma alamatu husnul khatima, shine alamatu husnul khatima. Sai faslus tasi shi kuma sana'un nas alal mayyit, yabo da mutane suka yi akan me? Akan mamaci. Sai kuma ya ce wal mas'alatu 30, da mas'ala na 30. Mas'ala ta 30 a za mu same shi a can, bayani akan ta'aziyya da sauransu ko. Wal faqra, da kuma paragraph na jim da dal, wato paragraph na uku da paragraph na huɗu, shine jim da dal. Ina fatar mun gane. Min al mas'alati rabi wa sab'un, daga mas'ala ta 74, wal mas'ala thamin wa tis'un, da mas'ala ta 98 da 99 da kuma 105, da mas'ala ta sabe ba'da al-mi'a, 107, da kuma thalis ashara ba'da al-mi'a, 113, da kuma 25 ba'da al-mi'a, da 125. Ina fatar mun gane. Wal faqra as-sabi, da kuma fakra ta bakwai, min al-mas'ala thamin wal 20 ba'da al-mi'a, da mas'ala ta 128, ma'a ahmiyatiha, tare da wato muhimmancinta, wa kathratu ibtila'in nas, da kuma yawar jarabawar mutane, biha, wadda Allah ya jarabe su akan waɗannan mas'aloli din, wa tawaturil ahadith fiha, da kuma taron wato hadisai akan wannan mas'ala din, wal faqratul ashira, da kuma faqra paragraph na 10, minha, a cikin wannan mas'ala ta 120 da nawa da 28. Wastauhaitu tartibuhu, sai dai na samu kintsuwa wajen wato tara wato tartib, jera abun, jera waɗannan matsaloli ɗin, minal waƙe, daga abu kamar yadda abun yake aukuwa. Ina fatar kun gane magana. Yadda ya jera littafin, ya fara ne a zahiri, physically, idan muka zo da mai mutum yake farawa in zai mutu? Jazakumullahu khairan, da rashin lafiya. Ina fatar mun gane. To daga rashin lafiya ya fara magana akan abin da ya shafi rashin lafiya zuwa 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 har zuwa bizina, har zuwa ta'aziyya, sai kuma bidi'o'i da ake yi a ta'aziyya da kuma bizina. Ina fatar mun gane wannan. To shine ya ce ya wato wastauhaitu, ya samu kintsuwa gwadar ya tattara ya jeranta wannan minal waƙi, kamar yadda yake faruwa a aikace. Fastaftahtuhu, sai na buɗe wannan littafi din. Fastaftahtuhu, ka cire istu, mun gane ko? Fafatahtuhu asalin kalma ne, don kalmar istu yana daga cikin hurufin ziyada guda 10. Sa'altumuniha, in ka irga zaka ga harufa 10 ne. To waɗannan istu harufa ukun nan, duk inda suka zo kuma suna zuwa fi aglabil makan a babin talab ne. Ka ce ghafara, sai ka ce istaghfara, fataha, sai ka ce istaftaha, nazara na da sauransu. Ina fatar mun gane. Duk inda kaga istu ya zo, Na ɗalab ne, amma a nan wastaftahtu, sai na buɗe, ma'anansa wa fatahtu, sai na buɗe wannan littafi ɗin bi fasl, da fasali na farko, na ce faslu ma yajibu alal marid, fasalin da ke karantar da mu abun da ke wajaba akan mara lafiya. To so ina ganin sai ku yakuri, za mu tashi akan wastauhaitu insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu. Don da na so a ce karatun yau ya kare, to ina da mitin kuma ba ni so in dakatar da karatun nan, saboda in na dakatar da karatun shaidan zai shiga. Ina fatar mun gane. Shi yasa na yi ƙoƙari na ga cewa mun samu a yi karatun ko da sadara biyu ne dai, in aka karanta ya fi ba mu yin ba insha Allah. To insha Allah ta'ala naktafi bi hadha, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.